Sun ƙona mutane da rai, sun bizne mutane da rai, sun tona kaburbura wanda aka karkashe, ba abin da ba su sun bi ta kan mutane da tanka. In dai mu ake so a kawar, muna nan. In kuma abin da muke kira a kai ne ake so a daina ji, an ci gaba da ji. Sai mun haɗu a lahira, ba damuwa. Lahira ma ba nisa take da shi ba, duk cikin mu za mu mutu. Duk gaba ɗaya za mu haɗu a lahira. Insha Allah ma tsaya gaba ga Allah a yi hukunci. A taɓa ɓangaren su ba abin da suka ce mana. Illa iyaka wancan gwamnatin gum ta yi da bakinta kamar ma ba ta komai ba. Ko da yake ai sun yi ma kwamitin bincike ya ba da rahoto, sun ce za su duba da kyau, kuma duk wanda ke da hannu za su kawo shi zuwa ainihin hukunci. Amma shi kenan ana aka bar magana. Muna jin akwai waɗansu hannuwa da ke ƙoƙarin cewa kar a ɗago magana. Har ma ga alama mun samu bayani daga hanyar da ke ce mana ba su a san daga wajensu aka sani. Lallai akwai masu yunƙurin cewa a me zan ce, a ba da toshiyan baki akan cewa kar a kawo al'amarin. Amma na ganin ko ba jima ko ba jima wata rana za a yi, tunda dai abin na gabansu. Yanzu ma ƙofa a buɗe take, in suka zo yanzu ma suka ce yanzu to sai mu ce musu shikenan, tunda kun yi alƙawari a da ba ku cika ba, yanzu ba wata magana masa sauƙin abu ne, sai ku cika alƙawarin. Ba mu ne ba mu ɗan wani abu, mu nemi wani abu banda haƙƙin mu, ba fa ba muke nema ba nuna wani mana wani abu ne na musamman ba, muna cewa haƙƙin mu ne kawai muke nema, shikenan, illa iyaka. Mu dai mun san darasin da muka koya, amma ba zan iya ce maka ko gwamnati ta koyi darasi ba. Ka gane, mu mun san cewa tafarkin Allah yana da wannan, za ka gamu da jarabawoyi mataki-mataki. Wannan mun ce wani mataki ne na jarabawa akan hanya, akan wannan hanya, kuma lalle matakai ne, sai dai ana wuce wasu ne. Wannan mun wuce shi ne,